A yau insha Allahu ta'ala a khutuba za ta yi bayani ne akan wani kira, unsuruhum walau bi du'a'ikum. Ku taimakawa 'yan uwanku ko da kuwa da addu'a ne kadai kuke iyawa. Ku taimaka wa 'yan uwanku musulmi ko da da addu'a ne. Falastinawa 'yan uwanmu ne musulmi, domin mutanen Falastinu, idan ba mu cika ba, muna iya cewa kaso 80% na Falastinawa musulmi ne, ko ka ce kaso 70%. Idan al'umma ta zama kaso 70% musulmai ne, to sun zama 'yan uwanmu a cikin addini. Don haka mu taimaka musu da duk abin da za mu iya. Idan kana da hanyar da za ka ba su shawara su ƙwaci kansu daga zaluncin azzalumai, idan kai haka Allah zai biya ka. Idan kana da hanyar da za ka ba su makami, ka ba su. Mu ba ma jin tsoro mu ce a taimaka musu da makami. In ka so ka rubuta sunan mu cikin 'yan ta'adda, wannan matsalar ka ce. Ashe Amerika ma da ke ba su jiragen yaƙi da bindigu da makamai don su kashe bayan Allah, su kashe yara da mata da jarirai, kaga su ma 'yan menene? 'Yan ta'adda ne. Yawwa, Amerika ba ta jin kunya, ana kashe jarirai a Gaza, Amerika na aikawa da jirgi wai Isra'ila na kare kanta. Daga wa? Daga jarirai, daga ƙananan yara, daga wa? Wai ta kare kanta. Ka je ka samu duk Yahude ka tambaye shi kafin 1947, ka ce a ina ubanka yake, ko ya nuna kabarin uban uban shi idan zai iya. Ba kabarin uwayensa a wurin, zuwa suka yi yan kama wuri ne zauna. Amma da yake duniya wata irin makauniya ce, zalunci ne ake a kai. Don haka a matsayinka na musulmi, in kana da wata hanya guda da za ka iya taimaka wa 'yan uwanka Falasɗinawa wanda addini ya haɗa ku, ka taimaka musu. In dai kana da hanya, ko ta makami taimake su, ko ta addu'a taimaka musu, ko ta shawara taimaka musu. Duk abin da za ka iya taimaka musu da shi, ka taimaka musu da shi. Wannan shine. Allah ta'ala ya taimaki 'yan uwanmu musulmi, Allah ya taimake su, Allah ta'ala ya fidda su daga wannan kangi da suka shiga. Wani zai yi tambaya, me yasa ƙasashen musulmi suka kasa taimakawa Falasɗinawa? Falasɗinawa suna kewaye da ƙasashen musulmi. Ƙasa mafi girma a nan kusa babu kamar ƙasar Misira, mai mutane musulmi kusan miliyan 100, amma kullum suna kallon 'yan uwansu ana yanka su. Ba abin da za su iya yi domin hukumominsu ba na Allah ba ne. Hakanan ƙasar Jordan, hakanan ƙasar Siriya da sauran ƙasashe da ke kewaye da su. Idan kana bibiyan abin da yake faruwa, akwai abin da za ka iya kallo, akwai abin da ba ka iya kallo. A nuna maka jariri an gutsire masa hannaye, jariri bai san komi ba a duniya, an raba shi da hannaye. Ko jiya ina ganin wata jaririya zaune a gadon asibiti ba kafafuwa, irin yarinya karama 'yar shekara 1.5 zuwa 2, ga ta zaune iya dungulminta sai hannaye ba kafafuwa. Wannan yarinya mai taimaka, menene laifinta? Idan baka san abin da yake faruwa da Falasɗina wannan ba, da zai yi kyau ka ja bakinka ka yi shiru. Yana da kyau ka ja bakinka ka yi shiru. Baka sani ba, baka sani ba. Gaba ɗaya Gazan da ake cewa Gaza bata wuce daga AYA zuwa Zuba ba, bata kai ba, domin daga AYA zuwa Zuba kilomita 56 ne, daga farkon Gaza zuwa ƙarshen Gaza kilomita 44 ne. Gaza gaba ɗaya, shi yasa suke kiran shi open prison. Wata bursuna ce wanda ya shiga wurin kamar bursuna yake, ba ka iya fita sai an yadda ka fita. Ruwan da za su sha sai waɗancan sun kawo masu. Me ya janyo haka? Sai ka tambaya, me yasa ƙasashen musulmi suna kallo sun kasa taimakawa 'yan uwansu? Menene dalili? Rashin makamai? Makami ne ba su da shi? Babu ƙasar da ba ta tallan makami.
A ƙasashen Larabawa, ta nuna wa duniya bikin nuna makaminta, amma na banza, mara amfani. To kaji, ba wani abu bane ya hana su taimakawa face rauni. Manzon mu Annabi Muhammad yana cewa ƙarshen duniya za ku zama taron tsintsiya ba shara. Gaba ɗaya Isra'ila da kowa da kowa ba su wuce miliyan 7 ba ƙatata. Misira kawai suna da mutum miliyan 100, kuma gasu gasu yadda ka san mu da Nijar. Amma mai suka iya yi? Jordan mai suka iya yi? Syria. Kaga maganar manzon Allah ta zo, za ku zama taron tsintsiya ba me ba shara, ba shara. Wani abun gara ai mutuwar kasko. Yanzu wannan Isra'ilan ai mata taron dangi ɗaya gaba ɗaya, a kashe kowa da kowa, in ya so mu ma daga baya su zo su kashe mu masu goya musu baya. Malam, idan Allah ya baka da zuciyarka da imani, ka gode wa Allah. An yi maza sun wuce, an yi maza sun wuce. Shi yasa duk wanda suka gani yana da alamun ruhi sai sun ga bayansa. In dai mutum na da alamun ruhi a cikin shugabanni, sai an nemi wani sharri an makala masa, an ga bayansa. Allah ta'ala ya tsare mu da tsarewarsa. Tabbas babu abin da zai iya yin wannan yaƙin sai ƙarfin imani. Wasu na ganin ai makami ne ba mu da shi, kaza ne. Tabbas makami mataki ne, kuma Allah da kansa shi ya faɗi cikin Alƙur'ani yake cewa wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin. Allah ce ku yi musu tattali iya abin da za ku iya. Wannan magana ɓaro-ɓaro Allah ya faɗe ta cikin Ƙur'ani, don haka mu ma ba mu kunya faɗinta. Allah ce ku yi musu tattali iya abin da kuke iyawa, min quwwatin, na ƙarfi, wa min ribatil khayli, da horarin dawaki, tunda da doki ake faɗa a da, wanda Allah ya ce turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, wanda da wannan ƙarfin za ku tunkuɗe maƙiya Allah da maƙiyanku. Amma babu ko shakka, mataki na farko da ake nema wajen fuskantar maƙiya shine ka samu imani. Ka samu me? Imani. Shi yasa aka samu sahabbai 310 suka yaƙi da sama da mutum 1000 a faɗan Badar, amma da yake kowa yana tumbatse da imani, musulmin ne suka yi nasara, saboda sun yi tattali na me? Na imani. An fi su makami, an fi su dawaki, an fi su mazaje, an fi su komi, amma su suna da imani da kuma thiƙa da Allah. Don haka Allah ta'ala ya ba su nasara. Al'umma ta koma ga Allah ta gani. Wai yau an wayi gari abin da yake faruwa ma a faɗe shi yana nema ya gagara. Ai yanzu kai ma sai a sa wayarka cikin tsaro, ana bibiyar ka. Ai ni musulmi ne, in an taɓa musulmi abin yana damuna. Ni musulmi ne, abin da na sani ni musulmi ne, kuma abin da ya taɓa musulmi ya taɓa ni. Haka nake, yadda ka ji na faɗa haka nake. Duk abin da za ka yi, ka je ka yi, iyakata kenan. Kai malam, lalacewar ta wuce duk yadda kake tsammani. Raunin namu ya wuce duk yadda kake tsammani. Allah ya ba mu iko mu gyara. Don haka ya ku ƴan uwa, mu sani cewa taimako a cikin addini alama ce daga cikin alamomi na imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. A samu taimako tsakanin musulmi da musulmi, a samu dafawa, duk wata hanya da za ka iya bi ka taimaka wa ɗan uwanka musulmi. To kaji, shi yasa Allah ta'ala ya ce innamal mu'minuna ikhwatun. Allah ya ce muminai ƴan uwan juna ne. In dai wannan kalma la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, wannan jumlar ta haɗa mu, to kai ɗan uwana ne, ni ɗan uwanka ne. Ba ruwan Allah da yare na ko yarenka, ko gari na ko garinka. Magana ake ta kalma ta me? Ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wannan ita ce kalmar da ta haɗa mu. Ba baƙi, ba fari, ba ja, ba dogo, ba gajere. In dai wannan kalmar ta haɗa, to an haɗu. Shi yasa in aka samu saɓani tsakanin musulmi, Allah ya ce fa aslihu baina akhawaykum, ku zama masu yin sulhi da gyara tsakanin 'yan uwanku. Abinda ba a so muna yi shine faɗan cikin gida, mu yi ta rigima da juna, wanda ko kaga wannan shine abun baƙin ciki.
Musulmi kullum suna faɗa da juna, wannan ya zagi ƙungiyar wannan, wancan ma ya zagi ƙungiyar wancan, wannan ma ya ce kai wawa ne, wannan ma ya ce kai ma jahili ne, wannan ya ce kai ma baka iya ba. Wannan abin ya zama ruwan dare ko? Ya zama ruwan dare, faɗa da juna. To kaji, yanzu ma daga cikin ƙoƙarin da ake yi a raba tsakanin musulmi a Najeriya, Fulani su ne 'yan ta'adda, Hausawa su ake wa ta'addanci. Wannan magana ƙarya ce, wannan magana kwangila ce aka bayar. Manufarta shine raba kai. Ba wani bambanci tsakanin Bahaushe da Bafulatani. Wannan wani saɓani ne wanda ana samu tsakanin 'yan uwa, domin Allah Ta'ala cewa yi wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu. Idan aka samu ƙungiya biyu cikin masu imani musulmi suna yaƙar juna, duka sai Allah ya kira su me? Masu imani. Sai Allah ya ce fa aslihu bainahuma. Aikin ku shine ku yi sulhu, ba ku ƙara ma wutar fetur ba, ku yi sulhi, haka Allah ya ce. Wai ana karanta Qur'ani kuma ana aikata wani aiki daban. Wannan magana da muke yi, idan ba mu yi taka tsantsan ba, lokacin da za mu farga abin ya riga ya zama dameji. Yanzu abin da aka yi na wancan tarihin da ake badawa ko kissa, wato ga masu hankali, cewa abin nan shanu guda uku suna kiwo, da baki da fari da abin nan fatsi-fatsi, yellow kenan ko abin nan, zaki yana so ya cinye, ya rasa yadda zai yi, tunda suna da ƙarfi kuma tare suke kiwo. Sai da ya kaɗaita da guda ɗaya, ya nuna ma wannan abin da zai nuna mashi, ya ware shi, wato ya musu dubara, ya cinye ɗaya. Ana nan biyun ne ya sake raba kansu, ya cinye ɗaya. Daga baya sai ya dawo ya cinye ɗayan. Ba na so in kawo doguwar kisa ta cinye min lokaci. Kaga bai iya cinye su suna tare ba, sai da suka yi me? Sai da ya raba musu kai cikin me? Cikin dubara. To wannan shine abin da ake wa Hausawa da Fulani. An dai ga Bahaushe da Bafulatani auratayya, Bahaushe da Bafulatani kasuwanci, komi tare suke yi. To yanzu kuma ana so a raba kansu a ƙasar nan. Duk zaɓen da za a yi, in dai ƙuri'a za a ƙirga, Hausa Fulanin da su za su ci zaɓe. To yanzu ana so a gane Bahaushe daban, Bafulatani daban, sai a raba ƙuri'arsu. A waye gari Bafulatani ya tsaya, Bahaushe ya ƙi zaɓarsa. Bahaushe ya tsaya, Bafulatani ya ƙi zaɓarsa. Wannan magana ba mu santa ba in ba yanzu ba, kuma mun gano masu cinna wannan fitina. Wannan abin da kake gani, dama in za a cutar da ku sai an yi amfani da wawayen cikinku. To wannan abin da kake ga 'yan bindiga, ba mu ce ba su ba fa a cikin Fulanin, amma wawayen cikinmu ne. Tambaya ita ce, wa ke ba su makami? Ko ba haka ba? Wani Bafulatani ko aikin haji zai je, yadda ma zai je shiga jirgi ya zauna bai sani ba. Ba ga su muna gani ba? Abin da ya sani kiwon nan kaɗai ya iya. Amma ya aka yi ya ƙware akan bindiga? Wa ya kawo mashi bindiga? Wa ya koya mashi bindiga? Wa ya nuna mashi harbi? Ashe malam akwai lauje cikin me? Akwai lauje cikin naɗi. Ya kamata mu hankalta. To kaji, an sha kama Inyamurai suna kawo abin nan bindigu. Wasu ma 'yan ƙasar waje daga Libya, daga wajen ƙasa suna kawo bindigu. Kuma jami'an tsaro, ƙarya kuke yi ku ce ba ku san da wannan ba. Sai dai ba za ku yi aiki don Allah ba, amma duk za mu taru gaban Allah, nan ne za a yi shari'a ta gaske. Yauwa, an ɗauke ku aiki, ana ba ku albashi. Idan an gano mai laifi, ba ruwanmu da jinsinsa, Bafulatani ne, Bahaushe ne, Bagware, kowace ƙabila a hukunta shi gwargwadon laifinsa, amma kar a rinka hukunta ƙabila kacokat da laifin wani mutum. A ware ƙabilar Fulani ana nema a mai da su saniyar ware. Kai ka ce ba a yi lokacin da shanun Fulanin nan ne ƙasar nan ta dogara. Shi yasa ka ga hoton saniya a jikin 200. Idan kai baka san tarihi ba, sai ka tambayi babanka, zai gaya maka me yasa aka liƙa 200, shanu a jikin 200. An yi lokacin da su ne arzikin ƙasan, da noma da kiwo ƙasar ta dogara, kafin daga baya aka gano fetur ɗin ƙarya wanda bai da amfani gare mu. Wai jama'a, ina hankulanmu suke tafiya? Koko sai an gama raba kanmu? Wannan ɗan rikicin da ake ɗan tadawa kaɗan kaɗan, ana cewa Hausawa ne, Fulani ne, Hausawa ne 'yan sa kai sun kashe Bafulatani. Shi ba jiya nake kallon abin nan, wane ne, abin nan, ƙungiyan Abin nan Fulani ba abin nan Miyetti Allah, to suna da yawa ƙungiyoyin, amma daga cikin Miyetti Allah, shugaban ya je gaida wani matashi a nan jihar Niger, wani yaro ƙarami da bai wuce shekara 12 ba, yana kiwon shanu. Wasu mutane da ba a san ko suwaye ba suka zo suka hargitsa shanun, suka kori shanun. Yaron suka tasa shi gaba, suka kama yaron, suka je gindin bishiya suka datse masa hannaye guda biyu. To zai yana roƙon 'yan uwan kasu ce za su ɗau fansa. Malam, maƙiyanku suna iya zuwa su sa kayan Fulani su yi harbi. Ina ne aka kama mutane da kayan Fulani? Sai ga su gaba ɗaya arna ne, dukkan su kayan Fulani, duk gaba ɗaya kayan Fulani, amma arna ne. Ya kamata a ce kuma ba mu sake jin labari ba. Shin me ina hukuma? Me aka yi da mutanen nan? Wa ya aiko su su yi shiga irin ta Fulani su kai hari wurin Hausawa? Wa ya aike su? Aikin hukuma ne ta maganin wannan matsala, ba kullum a yi ta ƙarya ba. Kullum ƙarya ake yi cewa ga matsala a fili, ga yadda za a yi maganinta, amma shiru kake ji. Wallahi muna cewa ku ji tsoron Allah, ku yi aiki domin Allah, saboda za mu taru gaba ɗayanmu a gaban Allah. Kuma lokacin ba dogo ba ne. Ƙasan nan duk wanda aka kama da laifi, sai ka ji magana ta wuce, shiru, ba ka sake ji ina aka kwana. Shikenan, magana ta wuce. Ai ya kamata 'yan ƙasa su sani waɗanda suka sa kayan Fulani suna kai wa mutane hari da sunan Fulani, ya kamata a ji suwaye, ko ba haka ba? Daga wace ƙabila suke? Daga wani addinin suke? Wa ya aiko su? Me yasa suke haka? Sannan wani hukunci aka yi? Duk ya kamata 'yan ƙasa suna da haƙƙi su sani. Bidiyo nawa kake gani mutum ya je yana harbin shanun Fulani? Nawa aka yi? Kuma a ce ba a gano mutanen ba. Ba ana ce ma kare ɓangare ɗaya ba ne. Idan za a fito da kawai kana fito da laifin Fulani ne ba tare da kana kallon su ma irin ta'addancin da ake musu ba. Allah ya ba mu iko mu gyara. Don haka gaskiya guda ɗaya ce, ku sani ya ku ‘yan uwa masu daraja, wallahi wallahi an taso mu gaba da nufin sharri. Mu hankalta, kai Bafulatani ka yi hankali. Ba ka in ka ce ka gama da Bahaushe, sai mu ga da wanda za ka yi. Kai kuma Bahaushe, in ka gama da Bafulatani, sai mu ga wanda za ka runguma. Kai ne nashi kuma shi ne naka, domin addini ya me ya haɗa mu. Allah ya ba mu iko mu gyara. Allah ta'ala ya ce idan aka samu ƙungiya biyu cikin muminai masu imani suna yaƙar juna, a zauna a yi musu sulhi. Eh, mu ma mun ce mun yadda a yi sulhun, a kira duk wanda yake da kai, me aka yi maka ne kake kai hari? Me yasa kake haka? Ina imaninka? Ina musuluncinka? A yi sulhin. Eh, idan bayan an yi sulhi wani ya ga ba zai haƙura ba, ya ci gaba da faɗa, Allah ya ce a tarun masa. Wanda ya ƙi jin sulhu, Allah ya ce a tarun masa. Faƙatilul lati tabghi hatta tafiya ila amrillah. A taru kan wanda yayi zaluncin nan har sai ya dawo ga umarnin Allah na sulhi da zaman lafiya. To kaji, don haka wajibi ne musulmin arewa, musamman Hausa Fulani, mu farka, mu farka, mu sani cewa lallai ana kullo mana sharri ba dare ba rana. Manufa ita ce a raba kanmu, alhali Allah ya haɗa mu a matsayin 'yan uwa. Wannan 'yan uwantaka ta addini ce, ƙarami da babba, namiji da mace, Balarabe da wanda ba Balarabe ba. Allah ta'ala ya yi mana wani yabo a cikin Alƙur'ani, ya ce Muhammadu Rasulullah. Allah ta'ala ya ce Muhammadu manzan Allah ne, ma'aikin Allah ne, jakadan Allah ne. Sai ce wallazina ma'ahu, waɗanda suke mabiyan Annabi Muhammad, ashidda'u alal kufari, suna haɗa kai ne su tsananta wa kafirai, ruhama'u bainahum, amma suna jin tausayin juna. In dai kai na Annabi Muhammadu ne kai, to za ka ji tausayin ɗan uwanka musulmi. In dai kai na Annabi ne, ba ƙarya kake ba. In dai kai mabiyin manzan Allah ne, to mabiya manzan Allah ashidda'u alal kufari ruhama'u bainahum, suna tsananta wa kafirai ne, suna jin tausayin juna. Yanzu ya rage naka ka shiga cikin mabiya Annabi ko ka fidda kanka. To Allah ya tsare mu. To kaji, amma mu a yau Mun koma muna kausasa wa juna. Kai hatta a wajen magana. Yau idan wani ɗan siyasa ya tashi yin magana kan ɗan uwansa ɗan siyasa, sai ka ce musulunci bai haɗa su ba. Duk sharrin duniya sai ya masa, ya zage shi, ya zagi uwarsa, ya zagi ubansa, ya zagi kabilarsa, ya zagi garinsu, wai duk saboda siyasa. Kai, tir da wannan siyasa, mu dai ba mu ga ranar ta ba. Ya ku ƴan uwa masu imani, mu sani cewa musulmi ya taimaki ɗan uwansa, wato musulmi, yana daga cikin alamomi na imani da kuma sha'ira, wato alama ta imani mai girma. Musulmi ya taimaki ɗan uwansa musulmi, wannan wajibi ne, wannan farilla ce da musulunci ya farillanta maka. Musulmi ya taimaki ɗan uwansa musulmi alama ce ta imani. Allah ta'ala yake faɗi cikin Suratul Anfal aya ta 72, yana cewa: "Wa in istansarukum fid dini", idan 'yan uwanku musulmi suka nemi taimakonku a cikin addini, musulunci ya haɗa ku, suka koka, an kawo mana hari, ku kawo mana ɗauki. Allah ya ce: "Fa alaikumun nasru", ya zama wajibi ku kai musu taimako, ya zama tilas ku kai musu taimako. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. A yau ga 'yan uwanmu a Falastinu suna kuka. Malam, a nuna maka mace tana kuka. Wani ɗan jarida fa shi ya ma 'ya'yansa sallah da matarsa, shi ma a Gazan yake. An durƙusar da gidansa, matarsa ta mutu, 'ya'yansa gaba ɗaya sun mutu, duka familin shi, iyalinsa, kowa ya mutu. Amma da ƙarfin zuciya shi ya tattara sai musu sallah. Wani yaro aka kawo asibiti, shi kaɗai ya rage a gidan, ba dangi yanzu, ba kowa, shi kaɗai, shi bai da kowa sai shi kaɗai. Yanzu wannan yaron nan gaba ka gamsar da shi akan Isra'ila ko ka gamsar da shi akan Bayahude, malam, za ka daɗe kana magana bai gane ba. Ana ƙara ƙirƙirar wasu 'yan ta'addan ne kamar yadda ake kiransu, domin yanzu wannan yaron in ya girma, to ɗan ina da mutuwa ne. Abin da zai zauna mai a zuciya kadai, yadda za a yi a yi faɗan ya samu ya yi mai ya rama. Abin da zai kafa a zuciyarsa kenan. Abin da kafiran duniya ba su ganewa kenan. Ƙiri-ƙiri, ba dare ba rana, ka ɗauki jirage kana sakin bama-bamai akan mutane. Asibiti fa, rana ɗaya aka buge asibiti, sama da mutum 500 suka mutu, da mara lafiyan da likitocin da nurse nurse da masu jinya, duk gaba ɗaya aka darkake su. Amma a wajen Amerika wannan duk ba ta'addanci ba ne. A wajen makiya Allah wannan duk ba ta'addanci ba ne. Sai mutumin da ya ɗauki ɗan dutse yana jefawa don ya kare kansa, shi ne ɗan ta'adda. Kai malam, bi isa haulayi, tir da irin wa'annan mutanen, tir da masu irin tunani irin nasu. To kaji azzalumi malam, duk inda azzalumi yake mutumin banza ne. Ga Falastinawa suna kuka, mazansu da mata da yara. Tambaya shine, ko akwai mai amsa musu? Akwai wanda zai amsa kukan nan nasu? In ma bi nafsihi, ko kai karan kanka ka samu hanyar da zaka je ka ba su gudunmuwa in kana da ita, in dai zaka samu, au bi malihi, ko da dukiya, yadda ake nema musu taimako da za a sake ginin gidajensu, ka ba da naka, ko ka taimaka musu da addu'a, kai musu addu'a: Allah ka taimaki Falasɗinawa, Allah ka kare jinanansu, Allah ka kare mutuncinsu, Allah ka kare garuruwansu, kai musu addu'a. To wani ba a samu wancan ba, ba a samu wancan ba, sai munafunci, sai mu ce tsaya yana sukar su. Wani ya ce ba su da aƙida, shugaban masu aƙida, kai kai ne mai aƙida kenan. Wai Falasɗinawa ba su da aƙida. In dai sai mutum na da aƙida za a taimake shi, mu mutum nawa za a taimaka cikin mu? Waye mai aƙida a cikin mu ta gaske? Da Annabi ya ce ka taimaki ɗan uwanka in ana zaluntarsa, cewa ya ka taimaki mai aƙida? Haka ya faɗa? Cewa ya ka taimaki ɗan uwanka kawai, bai ce wane mai aƙida kaza banda mai aƙida kaza ba. Ashe yanzu da za mu ga a ce nan unguwa ce ta 'yan ɗariƙa, a kai musu hari su nemi taimakonmu, sai mu ce a ba aƙida mu ɗaya ba.
Akwai hankali a cikin wannan? Ko kuma su su ga an kawo mana hari muna neman taimako? In ka ji ma kana wannan magana, kila inda kake ba matsala ne. Ka tambayi garuruwan da ake fitina tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, idan sun zo kashewa suna tambaya aƙida ka? Me suke aunawa? Musulunci ko? To kana da hankali zaka hankalta, za a gane maganar da ake. Wasu mutane suna faɗin miyagun maganganu akan Falastinawa, miyagun maganganu na rashin natsuwa. Mutanen nan suna shan wahala. Garin gaba ɗaya kilomita 40 ne da wani abu, ƙasar Gaza ɗin gaba ɗaya ana cinye ƙasar, ana cinye ƙasar, an cinye ɗan abu kaɗan ya rage, kaɗan, shi ma kaɗan ɗin su ake a raba su da shi. Ba Yahude, ai ba Yahude bala'i ne. Ai ba banza ba Allah ya kace kace da shi a Ƙur'ani. Allah ya tsare mu da sharrinsu, miyagun halitta. To kaji faɗin miyagun maganganu akan Falastinawa babu adalci ko kaɗan. Sannan akwai rashin sanin abin da ke faruwa, kuma rashin sani ba uzuri ba ne don baka san abu ba. Kai shiru mana, ka bari waɗanda suka sani su yi magana. Me ka sani game da ƙasar Falastinu? Me ka sani game da zuwan Isra'ila? Me ka sani game da zaluncinsu? Mu musulmai ne, muna goyon bayan 'yan uwanmu musulmi, kuma duk abin da ya taso, duk inda ka shiga, ko ofis ko ina, ka tsaya kyar ka ce kai musulmi ne, kana goyon bayan addininka, kana goyon bayan 'yan uwanka musulmi, kawai ka tsaya haka. To kaji, a ƙasan nan ne fa fasto ya fito yana a coci a yi addu'a wa Isra'ila, saboda shi ma sakarai ne, jahili. Waɗanda yake cewa a yi musu addu'a ba Kiristoci ba ne ma, ba Kiristoci ba ne. Falasɗinawan ne ma akwai Kiristoci a cikinsu kaso 30, Larabawa ne amma Kiristoci. To amma da yake kidahumi ne, idan ma da zai taimaka, wa ya kamata ya taimaka? Ga inda 'yan uwansa suke can. Amma ya je yana taimakon waɗanda, ka je ka kalli videos na yadda Yahudawa suke wulaƙanta Kirista, ka je ka kalla. Amma da yake mu mutanen a nan su ba ta aiki ne, a daƙiƙanci ne, ko zafin ƙiyayya ne yawa, in dai aka ce maka wannan Balarabe ne ko musulmi ne, to ba su ƙaunar shi. Shi yasa kaga suna ta kwakwa, wai ajami da aka rubuta akan kuɗi a Najeriya sai da aka sa a cire. Ajami, a rubuta ₦10 a wai a cire, an sa musulunci. To kai ma tun da rubutun English kafirci ne, ni ma sai in sa a cire, a bar shi ba rubutu. Malam, ba a samun rigingimu ne, yan rigima ne a majalisa. Ni ma in ce ban san wannan, ni ga wanda na gada ga ubana, ko a sa duka ko a cire duka. E, ko ba shine ba, ko a sa duka ko ni wannan na iya, kuma shi na gada a allo, shi na iya, ko a sa duka ko a cire mai duka, a bar kuɗin ba magana. Da haka ₦10 kawai za a ganta ja, ₦100 za a ganta kaza, babu abin nan. Tama 'yan majalisan mu'uzaminsu matattu ne, mafiya yawa matattu ne, la ruha liman tunadi. Wa'inda kake kiran ba rai jikinsu, abin da ya dame su kawai 'yan dalolin da za a ba su, ya za a cuci addinin su bai dame su ba. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka da duk ka tambayi kanka, har zuwa yaushe za ka zauna da ƙeƙesassar zuciya? Har zuwa yaushe za ka zauna ba ka da tausayi? A kashe mata, a kashe yara, a ci mutunci, amma duk wannan kai baka ga ya dace ka goya musu baya ko da addu'a ka yi musu ba. Wallahi da wannan muke addu'a ga ɗan uwa mai da'awa, Sheikh Bashir Abdulhamid, wanda aka fi sani da Hayaƙi Fidda na Kogo. Kai ka ce yana zaune a ƙasar, Malam Bashir kamar yana zaune a ƙasar, duk abin da ke faruwa yana samun videos yana tura wa mutane domin su ga abin da ke faruwa. Ganin abin da ke faruwa ne ke sa ka yi adalci. Kila in dai labari za a baka, ba yadda za a yi BBC ta saba wa abin nan iyayen gidanta, ba yadda za a yi VOA su saba wa iyayen gidansu, ba su hudin gaskiya. Idan kana son jin gaskiyar labari, ka bi hanyar da za a kawo ma gaskiya abin da ke faruwa, saboda ba yadda za a yi maƙiyin Allah ya faɗi gaskiya akan ɗan uwan shi, bai taɓa yi.
To don haka wannan malami, Allah ya saka masa alkhairi, Sheikh Bashir Abdulhamid, yana cikin wanda suke da hanyoyin samun waɗannan videos, kuma yana samun su, kuma yana turawa al'umma suna ganin abin da ke gudana. Kai ma in kana son ƙarin bayani ko Allah ta'ala ya yaba wa mutanen Madina a lokacin da suka karɓi manzon mu Annabi Muhammad, wanda wa ala ra'sihim Abu Ayyub al-Ansari. Abu Ayyub al-Ansari wanda aka koya uwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tsaya, kowa yana so Annabi ya sauka a gidansa. Aka ce taguwan nan ku barta, fa innaha ma'mura. Allah da kansa ya zaɓa wa manzansa sauka a gidan Abu Ayyub al-Ansari. Ta haka manzon Allah ya sauka a gidansa. Wata rana suna sama, manzon Allah yana ƙasa, don gidan sama ne. Da shi da matar suka kasa bacci. Yanzu ya dace a ce mu muna sama, manzon Allah yana ƙasa, kowane motsi muka yi yana damunsa, kuma mu muna sama mu halaka ba. Da gari ya waye, ya zo yana roƙon manzan Allah, ya Rasulullah, ka taimaka min ka koma sama, ni da iyali na mu dawo ƙasa, saboda zama kai ne a sama da mu. Kai malam, an yi mutane masoya manzan Allah na gaske, ba kiɗa ba waƙa, amma masoyan Annabi ne na gaske. Abu Ayyub al-Ansari mutumin Madina, haka ‘yan uwansa mutanen Madina, Allah ya dunkule su ya yaba masu, ya ce wallazina awau, waɗanda suka ba da mafaka, wa nasaru, suka taimaka wa ‘yan uwansu mutanen Makka, ula'ika ba'aduhum awliya'u ba'd. To su ne ɓangare masoya ɓangare ne. A wata ayar Allah ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqan. Allah ya ce waɗannan su ne masu imani, su ne muminai, muminai na gaskiya. Mutum ya duba matansa biyu ya ce shiga ka kalli mata na biyu, duk wanda ta maka ka zaɓa in sake ta ka aure ta. Kai malam, in ba imani ba, wani ko ya baka gidan shi bai baka matar shi. Amma haka suka yi, ya raba shagonsa biyu ya ce zaɓi gefen da kake so ka ɗauka, ya raba jarinsa biyu ya ɗau rabi ya baka. Yanzu wannan abin zai yiwu? Eh, mutum ya raba shagon shi biyu ya baka rabi, ya raba jarin shi biyu ya baka rabi, matansa ya ce ka zaɓi wadda kake so ya saka ka aura. Shi yasa Allah ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqan, wa'innan su ne mu'minai na gaskiya. Allah ka ba mu ikon koyi. Eh, dan abin sai neman taimakon Allah. Kenan taimaka ma wa'inda suke masu rauni a lokacin da suke buƙata alama ce daga cikin alamomin imani. Manzon mu Annabi Muhammad yake cewa misalin muminai a wajen ƙaunar juna da son juna da tausaya wa juna kamar misalin gangan jiki ne guda ɗaya. Idan kai yana ciwo, sauran jiki sai ya ɗau ciwo. Haka muminai suke. Idan kai yana ciwo ko idan yatsa yana ciwo, duk sauran jiki sai ya ɗauki mai zazzaɓi. A yanzu haka muke. A ɗan abin da ya rage mana ma ƙoƙari ake a raba kanmu. An samu wata ƙungiya ka ce ƙungiyar munafukai, wai ƙungiyar Hausawa zalla. Duk fa wannan ana yi ne a raba kan mutane. Ba laifi ba ne ku yi ƙungiyar Katsinawa, ƙungiyar Kanawa, ƙungiyar zage-zage. Wannan ba laifi ba ne, domin tun da siyasa ake, in kun haɗa kanku za ku iya nema kanku wani haƙƙi. Amma ku sani asalin ƙungiyarmu ita ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yauwa, kowa yana cikinta inda ya imani, ita ce asali. Waccan ƙungiya ce ta ɗan kalace-kalace, ka ɗan kalato abin da za ka kalato maka na haƙƙi. Nan ku ce mu ne Fulani, kuma a baku naku. Mu ne bare bari, mu ma an zo raba taliyar siyasa. Mu ne taron bare bari, ku sallame mu. Mu ne taron Goburawa, ku ba mu namu. Mu ne nan Haɗejawa. Wannan duk ba laifi, kowa ya nemi ɗan abin da zai kwantala, wannan ba matsala ba ne. Amma asalinmu inna hazihi ummatukum ummatan wahida. Gaba ɗayanmu idan aka taso mana, mu ne al'umma Annabi Muhammad, al'umma guda ɗaya. A lokacin da maƙiyi ya tunkare mu, ba mu san yare ba, ba mu san bambanci ba, abinda muka sani mu al'umma ce guda ɗaya. Don haka ya ku ‘yan uwa, ya zama wajibi ga dukkan musulmi Dukkan musulmin duniya ma gaba ɗaya su taimaka wa Falasɗinawa, musamman da addu'a da dukiya da duk abin da ake iya taimakawa a taimaka musu. To kaji, Allah ya saka wa Dr. Ahmad Abubakar Gumi, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan bawan Allah ya yi ƙoƙari ta nemo hanyar account number da za a taimaka wa mutanen Falasɗinu. Wannan magana akwai shafafiya cikinta da adalci, kuma magana ce ta gaskiya. Wanda yake so ya taimaka, ya taimaka ga wato hankalinsa kwance, ya taimaka hankalinsa kwance. Har abin nan ɗinsu, wakilansu yana da ainihin alaƙa da su. Allah ya saka masa da alkhairi, ta yadda kowa zai ba da gudunmuwarsa a taimaka musu. Ba Larabawa kaɗai ba ne ‘yan uwansu, mu ma ‘yan uwansu ne, domin abin da ya haɗa Larabawa da su shine addini, mu ma kuma shi ya haɗa mu da su. Allah ya saka wa malam da alkhairi, tabbas ya yi ƙoƙari. Manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa musulmi ɗan uwan musulmi ne, baya zalunta shi, wala yusallimu, kuma baya miƙa shi a zalunce shi. Manzo Allah ce man kana fi hajati akhihi, duk wanda ya tsaye wajen biyan buƙatar ɗan uwansa da taimakonsa, kana Allahu fi hajatihi, Allah zai tsaya masa shi ma wajen biyan buƙata, ainihin biyan buƙatarsa. Haka nan muke addu'a ga ɗan uwa Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna, shi ma akan maganar 'yan Falasɗinun nan yana yin bakin ƙoƙarinsa ba dare ba rana. Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna, Allah ya saka masa da alkhairi. Malam, muna da bayin Allah masu ƙoƙari, kuma duk wanda ya ƙoƙari ya zama wajibi mu yi masa addu'a, ya zama wajibi mu ainihin yaba masa kan ƙoƙarin da yake yi. To kaji, mu abin da ba mu so shine nuku-nuku da munafunci. Ka zo kana yawace yawace kana cewa ai su ma Falasɗinawan ba su da aƙida, su ma kaza ne. Ba mu tambaye ka ba, inda za ka shiru da yafi. Wani hadisi manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce man nafasa an muminin kurba, wanda ya yaye wa mumini baƙin ciki, Allah zai yaye masa baƙin cikin duniya da lahira. To kaji, idan ba za ka iya taimakon su da dukiya ba, kai musu addu'a, ka roƙa musu Allah. To kaji, ko ka roƙi Allah ya rusa Isra'ila, kai ƙoƙari. Annabi Nuhu, wanda Allah yake ba mu labari, ya ce wa qala Nuhu rabbi la tadhar alal ardi min al kafirin dayyara. Annabi Nuhu ya addu'a ce ya Allah, kar ka bar kafiri ɗaya ko gidan kafiri ɗaya a duniyar nan, ya Allah duka ruguje su, domin in ka bar su za su batar da bayinka, su yi ta haifan 'ya'ya fajirai. Don haka Allah ta'ala ya halakar da su. Ashe kaga ana yin addu'a. Yanzu mu yi ta addu'a, mu ta cewa Allah ya karya Isra'ila, Allah ya karya masu goyon bayan Isra'ila, Allah ya karya duk wata ƙasa da take kashe musulmi. Allah ta'ala muke roƙo ya karya sai durƙusar da su. To kaji, kayansu da suke sayarwa irin su Coca-Cola da ire-ire, ku yi ƙoƙari ku gano ku ki siya. Ko kyauta aka ba Coca-Cola, kai bol da ita, ka ce ai mun yi hannun riga da mai sai da Coca-Cola da Fanta, duk ba na yin su, ba kuma ni son su. Ya malam, idan mutum ya ce baya son ka, kai maka ce baka son shi, ya ko ba ka ba? Yawwa, ai shine gaskiya. Yawwa, ko da ka ji mun yi adalci mun ce wannan ɗan arnin da aka kawo nan Abuja yana aiki, kuma mun shaida yana aiki, sai dai ba mu son shi. Haka muka faɗa ɓaro-ɓaro, ba mu son shi. Me yasa ba mu son shi? Dan baya son mu. Eh, ka tsaya kawai kan magana ka, duk inda za ka kai ka tsaya ce ba mu son shi. Me yasa ba ku son shi? Bai son mu, bai ƙaunar mu, bai ƙaunar addinin mu, mu ma ba mu son shi. Kawai ka ji dalili. Kai malam, a san mutum akan cinikinsa, in ya bari a san ya daina. To kaji, ai ba shi kaɗai ba ne wanda ba musulmi ba, amma wanda ya ce baya son mu ɓaro ɓaro, mu mu ce me? Ba mu san shi. Duk ƙasar da ka san tana goyon bayan Isra'ila, tana goyon bayan sharrin Yahudu, kai ma ka nuna ba ka yi da ita. A raba gari, ko ya kama gabansa. Wata rana manzon mu Annabi Muhammad ya tura wasu sahabbansa yaƙi, an kama su suna hannun kafirai. Annabi ya yi sallar isha, ya ɗaga hannu yana roƙon Allah, Allahumma ju Ayyash ibnu Abi Rabi'a, ya Allah ka kuɓutar da Ayyash dan Abi, wato dan Abi Rabi'a. Annabi yana musu addu'a, ya Allah ka tseratar da Walidu dan Walid, ya Allah ka tseratar da Salma dan Hisham, ya Allah ka tseratar da masu rauni. Ashe kenan annabi yana yin addu'a ga wanda ya shiga wani hali. Kai ma idan mabiyin manzan Allah ne, sai ka yi addu'a ga wanda ya shiga wani hali, Allah ya kuɓutar da shi. Ba ka ba zaginsa, addu'a za ka yi masa, Allah ya kuɓutar da shi. Hai malam, ‘yan uwanmu suna shan azaba. Wani fa da aka kashe shi, aka ruguzo gini mai hawa kaza a kan shi, sai dai aka hau sama aka ɗaura gawar da igiya ana miƙo ta ƙasa saboda ya riga ya kumbura.
Malam, wulaƙancin da ake yi a Gaza ba kaɗan ba ne. Duk duniya ba inda ake wa ɗan adam kisan gilla kamar Gaza. Babu duk duniya. Eh, wai magana ma kar a yi magana. To an yi magana, me za ka yi? Ka yi abin da za ka yi. A yi nan ga man Allah da sai mu wuce magana. Mu je dai zuwa. Eh, fatan mu mu wuce magana. ‘Yan uwanmu ne, mu taimaka musu da addu'a. Allah ta'ala ya taimake su. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce, ya Allah, duk wanda ya shugabanci al'ummata da wani shugabanci, fa shakka alaihim, ya tsananta musu, ya Allah ka tsananta masa. Manzon Allah ya wannan addu'a. Iyakacin mu ce me? Amin. Ya Allah, duk wanda ya riƙe wani ɓangare na shugabancin al'ummata, faraffaqa bihim, sai ya tausaya musu, Annabi ya ce, ya Allah ka tausaya masa. Me za mu ce? Amin. Annabi ne ya addu'a. In kana da gyara, ka gyara. Ka san munafiki bai jin kunya, ko ba gaba? Duk wanda ya riƙe jagorancin al'umma ta ya tausaya musu, Annabi ya ce, ya Allah ka tausaya masa. Wanda ya riƙe jagorancin al'umma ta ya tsananta masu, ya matsa masu rayuwa, ya Allah ka tsananta mushi. Iyakacin mu mu ce me? Amin. Amin za mu ce, tun da bakinmu ne. To kaji, daga ƙarshe, kar ka yadda ka zama mai taimakawa azzalumi duk yadda za a yi. Eh, kar ka yadda ka zama mai taimakawa azzalumi. Allah ta'ala ya tsare mu, ya tsare mu daga taimakawa azzalumai. Muna roƙon Allah, ƴan uwanmu na Falastinu, ya Allah ka shiga al'amarinsu, ya Allah ka tsare su da tsarewarka, ya Allah ka tsare jininsu, ka tsare mutuncinsu, ka tsare 'ya'yansu da matansu. Ya Allah ka kawo musu ɗauki daga wurinka. Ya Allah, 'yan uwanmu na Falasɗinu, muna kawo kuka gare ka ya Allah, muna kawo kuka gare ka ya Allah, ka kawo musu ɗauki. Allah ka kawo musu ɗauki. Allah ka ba su haƙurin halin da suke ciki na matsi da zalunci. Allah ta'ala ka taimake su. Ya Allah, mu ma yanayin da muke ciki, Allah ka taimake mu. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Wannan masifa da muke ciki a Najeriya ta 'yan bindiga, muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Allah ta'ala muke roƙo ya ba hukuma hikima da za su iya magance wannan matsala cikin ruwan sanyi. Allah ka zaunar da mu lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.